أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم، وبعد. ‘Yan uwa masu kallon mu da kuma saurare, salamun alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A gurguje ‘yan uwa, kai tsaye kuna tare da Assan Cognitive Medicine, cibiyar magungunan gargajiya da kuma harkar addu'a, da muke gabatar muku da wato wannan shiri mai tarin albarka na abin da ya shafi wato yadda za ku dinga harhaɗa magunguna ba tare da an haɗa an baku ba, ba tare da an haɗa muku ba. Kamar yadda ‘yan uwa suke gani, wato kai tsaye yau za mu yi magana ne akan abin da ya shafi wato maganin saurin inzali, saurin kawowa kenan ga mutumin da yake wato jarababbe ne kuma yana buƙatar ya dinga abin da ya shafi wato saurin kawowa. Ya danganta kowa da yanayin halittarsa, kuma kowa da yanayin yadda yake buƙatar wato abin da ya shafi wannan mu'amalar. Da haka ‘yan uwa, a mana afuwa ‘yan uwa. Da haka insha Allah ‘yan uwa, idan wannan ne zuwan ku na farko wannan channel mai tarin albarka, to ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Hakan shi zai ba ku dama duk lokacin da muka ɗora wani sabon shiri za a sanar da ku domin ku zo ku amfana. Insha Allah ku ci gaba da bin mu a cikin wannan shiri, za mu kawo muku yacce ake haɗa wannan magani wato a tackling na matsalar da take tare da mutum insha Allah. Da haka ‘yan uwa, kamar yadda kuka sani, wato kai tsaye ni Yahaya Sahabi Assankawi, mamallakin wato cibiyar Assankawi Native Medicine, cibiyar da take harhaɗa magunguna na gargajiya tun daga kan maganin basir, sanyi, typhoid, malaria, ciwon ulcer, HIV and AIDS, abin da ya shafi wato magunguna daban-daban na harkar gargajiya da ma abin da ya shafi wato maganin ƙarfin maza sadidan. A ɗaya ɓangaren kuma muna harhaɗa magani, muna haɗa sabulu wanda ya shafi wato matsalar warware sihirin jiki, matsalar lalacewar harkokin kasuwa, matsalar abin da ya shafi wato aljanu a ɓangaren maza da kuma mata duka gaba ɗaya. Ko da aljanin wato mai saɓa alƙawari ne wanda za a yi ruƙiyya ya fita gobe ya kuma dawowa, nakitul wa'adi kenan. To insha Allahu muna haɗa wannan sabulu da hayaƙinsa, muna taimakawa gwargwadon iko, ana samun waraka kamar yadda kuke gani ‘yan uwa. Wannan shine sabulun da muke haɗawa na warware sihirin jiki insha Allahu. Ragowar magunguna kuma ga su nan dai daban-daban duka, wanda ana taimakawa gwargwadon abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu na daga magunguna na itatuwa da kuma abin da ya shafi wato abubuwa na abin da ya shafi harkar addu'a zalla zalla. Akwai ayyuka daban-daban tun daga kan abin da ya shafi saukan Alƙur'ani mai girma da duk ayyuka daban-daban. Kuma wannan cibiya tamu tana tura saƙonni a ko'ina a faɗin Najeriya da kuma ƙasashen waje, musamman idan alaƙa ta ƙulla tsakaninmu da kai kuma ka ba mu full address, ko a Najeriya kake ko ba a Najeriya ba, ko a wacce ƙasa kake, ko a wanne gari kake a Najeriya, za mu yi waybill ɗin saƙonka. Muna da agent a cikin garin Kano wanda za mu tura ma saƙo har garin da kake, har ƙasar da kake, har a unguwarku, kai har a layin da kake, har a ƙofar gidanka insha Allahu. Da haka lambar wayar da za ku iya tuntuɓar mu, musamman 'yan uwa da suke neman fassarar mafarki, tunda wannan kusan shine abin da muka fi wato ba ma ƙarfi a wannan channel mai tarin albarka. To za ku iya tuntuɓar mu akan lambar waya 07066677916. Wannan ita ce lambar da za ku iya tuntuɓar mu direct ko kuma ta hanyar WhatsApp, musamman 'yan uwa da suke a ƙasashen waje. ‘Yan uwa, kamar yadda muka yi alƙawari, wato abin da ya shafi matsalar wato saurin wato inzali, wani irin abu ne wanda wato yana damun al'umma da yawa, waɗansu kuma baya damun su. Ya danganta da irin yanayin wato ƙarfin sha'awar mutum ko kuma yanayin lafiyar wato jikin mutum. Amma dai ala ayyi halin, wannan mun fito ne domin mu ba da abin da wato abu ne mai sauƙi wanda idan kai insha Allahu za a samu waraka. To ɗayan biyu ne, idan kuma ka ga ka yi ba a samu waraka ba, to gaskiyar magana akwai yiwuwar kana da sanyi a mararka, ko kuma kana da wani irin wato basir mai ƙarfi, ko kuma.
Abin da ya shafi wato amosani irin na wato mara, duka wannan zai iya kawo ma wannan matsalar. Da haka ‘yan uwa, wannan ba komai ba ne, wato idan ka tashi wato mu'amala da matarka, za ka nemi wato ruwa, musamman ruwa na sanyi. Idan ka nemi ruwa, za ka sha ruwan sosai sai ka cika cikinka tab da ruwan, sannan za ka yi ƙoƙarin wato fara mu'amala da matarka. To insha Allahu wannan yana ƙoƙarin wato yana ɗaya daga cikin abubuwan da wato idan an yi ana samun wato ana jimawa sosai ba a yi abin da ake wannan ba na abin da ya shafi inzali. Idan kuma ka ga ka yi duk da haka wato baka jima ka ne ba, to magana ta gaskiya akwai yiwuwar dole ka je ka nemi magunguna na sanyi, basir da abin da ya shafi wato amosanin mara. Insha Allahu muna fatan idan Allah subhanahu wata'ala ya bamu iko, a bidiyo na gaba za mu kawo muku yadda za ku haɗa ingantaccen maganin sanyi na mara da kuma na jiki gaba ɗaya, da kuma ingantaccen maganin basir mai kyau mai tsiro da kuma kowanne irin kala, da kuma abin da ya shafi wato yacce za ku haɗa ingantaccen maganin amosanin mara ta yacce za ku haɗa ku amfanar da kanku insha Allahu. Kuma muna nan muna shirye-shirye insha Allahu, akwai tsare-tsare da muke yi wanda za mu fito da wato abubuwa da yawa, programs da yawa na abin da ya shafi yacce za ku dinga harhaɗa magunguna na gargajiya ta yacce ‘yan uwa za mu amfanar da su ta wato wannan hanya, kamar yadda wato shi kowanne mutum wakili ne akan wato mu'amalar da yake kanta. A wannan mu'amalar zai iya siya wa kansa wuta, zai kuma iya siya wa kansa aljanna. Muna raja'i, muna fata Allah subhanahu wata'ala ya riskar da mu a cikin waɗanda duk mu'amalar da aka ɗora mu a kanta wato za mu riski alkhairin da yake ciki, mu tsira kuma daga sharrin da yake cikinta, albarkacin shugabanmu Annabi alaihi salatu wassalam. Da haka muna ƙara roƙonku ‘yan uwa, kamar yadda muka fito domin mu amfanar da ku, mu ma muna roƙonku da ku danna mana subscribe, sannan kuma ku yi share domin a haɗu a amfanar da al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi a tare, kuma ku danna notification. Hakan shi zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa mu ci gaba da amfanar da ku kamar yadda muke amfanar da ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kuma ‘yan uwa, muna nan a cikin garin Kano a bayan jami'ar Northwest. Assalamu alaikum wa rahmatullah.